Yanzu ma ka sallame ta. Abin da sake nake na daɗe da na je office. Saboda sai na tsaya na kai su gida tukun.
Allah ya ƙara sauƙi.
Dama ko umma akwai abin da son gani. Wato gaskiya ko mutanen suna buƙatar taimako. Talakawa ne ƙarshe. Saboda ita yarinyar daga ita sai mahaifiyarta, babanta ya rasu wajen shekara haka ɗan dama ne da suka wuce. To ina ganin ya kamata ce gaskiya a taimaka musu.
Sauƙi. Waya wace anguwa suke ne?
A ba wannan babban layi suke cikin loko nan ne unguwarsu.
Allah. Shikenan, in Allah ya kai mu gobe sai ka kai ni in je gidan nasu.
To me zai hana ko da yanzu ma sai mu je ko?
A'a sai, ai dare yayi, sai dai mu bari sai gobe.
To shi kenan, Allah ya kai mu.
Sannu da zuwa. Sannu sannu. Shigo. Zauna. Sannu sannu. Bismillah. Sannu da zuwa. Zauna. Sannu sannu. Sannu. Ina yini?
Na gajiya, gidan lafiya.
Lafiya lau. Lafiya ya hanya?
Lafiya lau. Madalla, ya mai jiki?
Na jiki alhamdulillah.
Ya na ga ta yi sauƙi, ai ga ana ta aikace aikace.
Sai dai ban gane ki ba Hajiya.
Maman Sa'id ce.
Oh. Sannu. Lafiya lau.
Ba gajiya, ya jikinki? Ban samu komawa asibitin ba, shi yasa na ce bari in zo gida in duba ki. Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya baki lafiya.
Allah sarki. To Allah sarki, sannu. Shi ashe babbar baƙuwa ce da mu.
Allah sarki. Sai ɗin ma ya gaya mai cewa mai gidan nan ya rasu.
Allah yau mai gidan nan rasuwa. Sakamakon ciwon ƙoda da ya fama da shi. Mun je asibiti, likitoci suka rubuto mana kuɗaɗe masu yawa. Muka zo muka nemi taimako a inda muke zaton za mu samu. Ba mu samu ba. Haka dai har Allah ya karɓi abunsa.
Allah sarki, Allah ya ji ƙanshi. Allah shi rahama amma. Allah ya sa ya huta. Shi ni ko gidan nan gidan ku ne ko ku gidan haya ne?
A'a, ba gidanmu ba ne, haya muke yi. Dama tun bayan rasuwan mai gidan, shi wa mai gidan shi yake biya mana haya. To yau watansa 2 kuma shi ma Allah ya masa rasuwa. Gashi wata na gaba ma mai kamawa za mu sake biyan wani kuɗin haya. Dama ita Zara'un ita ce take samun wani ɗan abun masarufi a cikin gida.
Na kuwa. Allah ya ji ƙanshi. Allah shi rahama amma. Shi kenan, ba komai. In na koma gida, insha Allah Sa'id ɗin zai zo ya kawo muku kayan abinci kuma ya kawo muku kuɗin haya. Insha Allah.
Ɗawainiya kuma?
Ba ɗawainiya ba ce, yanzu an zama ƴan uwa. Ai an zama ɗaya.
An gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara buɗe. Hajiya.
Amin amin.
An gode.
Madalla. Madalla. Amin, na gode. Bari to in tashi in koma gida.
Madalla, za a koma?
Eh.
To Allah ya kiyaye hanya, a sauka lafiya.
To amin.
Allah ya saka da alheri.
To sai an jima.
Allah ya ƙara buɗe.
Amin. To madalla, gida ya.
To a gaida shi, a gaida Sa'id ɗin.
To sai an jima. To zai ji insha Allah.
Me yasa ba za ka yarda da abin da nake gaya maka ba? Me yasa kake tantama?
Saboda gaskiya ina ganin abin mawuyacin abu ne a ce kamar ki ba ki da saurayi. Ko dai kun samu matsalar saurayi ki ne amma kike ɓoyin ba ki so ki gaya.
Bai kamata a ce ka yi tunanin haka ba, musamman idan ka duba yanayin gidanmu. Kullum ana kacaniyar yadda za a nemi yadda za a rufa wa kai asiri. Ta ina nake da lokacin da zan saurari wani saurayi? Ba ma wannan ba.
Wa kake tunanin zai iya auren wacce ba ta da komai? Wa kake tunanin zai iya auren wanda ko an kai mishi ita ba kayan ɗaki? Wa kake tunanin zai iya wannan jihadin?
Kinga.
Ban taɓa samun taimako a wurin wani ba, kamar yadda ka yi mana a baya. Sai zuciyata wata lokacin har saƙa min take yi. Da ma ka sake kaɗe ni. Ka ci gaba da yi mana taimako. Sai gashi mahaifiyarka ta sake danƙaro mana da wani taimakon da hankalina ya gaza ɗauka. Bana fatan aure wa kaina, saboda bana neman gamuwa da mahaifiyata.
Kinga. Abin da nake so ki gane shi. Ki daina kuka. Kuma ba ƙarya ba ne, kun sha wahala a baya. Amma yanzu ki ɗauka cewa tun na shigo rayuwar ku, in Allah ya da wahala ku ta daina. Daidai bakin gwargwado na zan ga cewa na yi ƙoƙari na yi taimako iya yi na. Amma ki daina kuka. Ba shi da amfani a gare ki. Sai dai ya ƙara miki damuwa ma a cikin ranki. Ki dinga amfani da ilimi.
Ka daina kira na mai ilimi. Ban taɓa yi ba, ban san komai ba. Tun da na taso, ba abin da na sani sai talla.
Amma kina so ki karatu?
Ko ina son in yi. Lokaci ya riga ya ƙure ni.
Yanzu ni magana aiki so ki gaya. Shin kina so ki karatu? Ki bani amsa da baki.
Ina so.
Abin da nake nufi shine ki bani dama in zama miji a gare ki.
Zai fi kyau mu ci gaba da zumuncin da muka ƙulla. Amma wannan maganar ka ajiye ta a gefe.
Shin dama akwai wanda zuciyarki take so ne?
Ko ɗaya babu, kuma bana jin wani zai shiga cikinta, kamar yadda na gaya maka tun farko.
Me dalilin da yasa ba za ki bani dama ba?
Saboda ina gudun ɓata maka. Dan na san daga lokacin da muka fara soyayya, sai ka ga hauka, hauragiya da rashin kan gado. Ban iya ta ba, ban san yadda ake yin ta ba. Ka ga hakan zai iya sa kai kuma ka guje ni. Ni kuma da in rabu da kai gara in mutu, saboda ka yi min halacci.
Wannan kawai shine dalilin ki?
Shi ne kawai.
Ina so ki kwanta da hankali. Kin gane ko? Kar ki hana ni dama. Ya gaba. Zan kuma fiye da yadda
Zara'u, sannun ku har kun dawo? Sannu. Amma kun yi sauri.
Yawwa, eh, yanzu muka dawo. Kin san da sai?
Eh?
Ga ɗayan ma. Kin su?
To. Wai yanzu duk wannan duk naki ne?
Duka.
Duka dai? Kai, amma wannan mutane suna da kirki wallahi. Kai, an gode musu. Saka musu.
Amin.
Amma anya Zara'u, ba kya ganin mutanen nan suna da wani mugun nufi a kanki? Tunda in ba haka ba babu wata magana kwakwara a tsakaninku, amma dibi irin hidimar da suke.
Kai, ina da shakku.
Ai ya ce idan zan yarda zai aure ni.
Eh? Me? Shi ya gaya miki haka?
Lalle ba ka da hankali. Ba irin wannan yarinyar nake son ka aura ba.
Hajiya, ke kika ce kina so in auri ƴar talakawa, kuma shi ne na kawo wannan ɗin, amma kuma
Dakata, dakata. Ba ni son gaya maganar banza. Ban yadda ka aure ta ba. Domin har yanzu ɗin ita kanta ban ga mai gamsuwa da su ba.
Hajiya, mutanen da mutanen kirki. Idan kika hana ni auren wannan yarinyar, yanzu me hujja ki kuma?
Tunanin da nake kenan, ita ma domin in gaya maka wannan dalili na da ya sa ba za ka aure ta ba. Saboda ba yanzu ma nake son ka yi auren ba.
To a gaskiya har yanzu ina da shakku akan maganar yaron nan. Saboda gani nake yi kaman so yake yi ya yaudare ki. A ƙarshe ya gudu ya baki ya bar mu da tararrabi. Kai, gaskiya dai.
Haka ne. Amma gaskiya ban shiga cikin zuciyarsa na gano gaskiya abin da yake nufi a kaina ba. Duk da dai ina yi masa kyakkyawan zato. To amma ke ma ya kamata ki taya ni da addu'a. Allah ya sa ya zamo mijina. Saboda a zahirin gaskiya yana da hali mai kyau.
Allah shige mana gaba.
Ina matsiyatan gidan nan? Matsiyata, wa'anda ba ku aji komai ba sai tsiya. Ina ma amfaninku? Haka kawai daga na ce ba kuma ko abin arziki sai a ce wai ɗana ake so. Sai ɗana ake so? Bai yiwuwa. To wallahi ku sani, raddin na ƙara jin an ce an ga ɗiyarki da ɗana. To hukuma ce zan sa ta ɗaure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ba a hankali Hajiya, dan girman Allah ki yi haƙuri.
Kan ki yi ma shiru. Kar ki ƙara yi min magana, in kika saki ki ƙara yi min magana sai na tsinke ki da magi.
Haba Hajiya, ina ganin girman ki fa. Ya za ki shigo cikin gida ki nemi tara mana hankali? Ko dan kin mana alheri?
Kada ki saki bakin ki saki ma rashin kunya da naki hana ki auren ɗana.
Akan ɗan naki ne za ki shigo cikin gidanmu ki nemi tara mana hankali?
Ƙwarai kau.
To idan an rabu da shi.
Shi ke nan kun huta. Kun huta da masifa ta da bala'i na.
Dama ni ba san ɗan naki nake yi ba. Kawai kara nake masa saboda abin da ya mana.
Ta hino ni fari.
Ina ta taɓa ga an yi irin wannan. Yanzu abin da nake so da kai, ka tashi ka je gida. Kar ka gaya mata ka zo nan. Ni zan je in same ta. Ka ji ko?
To malam, sai ka zo.
Yawwa, Allah ya kiyaye.
Sa'id, yanzu na hana ka auren wannan yarinya shine ka je kai ƙara ta wurin 'yan uwana.
Hajiya, ki haƙuri. Ba na haka dan ɓata miki rai ba ne. Na lura cewa idan na ci gaba da bin umarninki zan iya faɗawa halaka. Zan iya jure rashin kuɗi da kuma yunwa koya take. Amma ba zan iya kaucewa tarkon sha'awa ba.
Gaskiya ka, yaro kai ma ka yi tunani.
Ya, me yake baki dariya?
Kai ne kake ban dariya mana.
Yayi?
Ya yi mana. To ga hula.
To. Hai, Hajjaju. Hajjaju kina ji da ni fa matuƙa.
To in ban fito da kai ba zan fito? Kai ne farin ciki na. Kai zan gani in ji daɗi. Duk abin da nake zaune ina yi ina ganin ka nishaɗi yake kama ni, bari ma in fesa maka turare saboda ka fita kana ta ƙanshi.
To godiya nake. Ni ma Allah ya bani yadda za a yi kyautata miki ma ki ji daɗi.
A'a.
Yanzu zan shirya ta masallaci domin an kira sallah.
To ai da Duma tana falo.
To. Aminu alaikum salam.
Ina yini ku?
Lafiya ƙalau Indo. Alhaji, an na manta da saƙon Indo ma sai da na ganta. Ka san Indo ta ce min tana so ta je ƙauye ta ɗauko ɗanta ta dawo da shi gurinta, amma idan ka yadda.
Na. Indo? Dama kina da ɗa shi ne ba ku sanar da ni ba?
Eh, ina da shi.
Eh, a wannan al'amari ai yayi kyau ai. To ai sai a je a ɗauko shi ai. Gida gashi gida dama ba kowa. In ga mun sami yaro gida jiya.
Haka ne gaskiya.
Eh to yanzu abin da za a yi Indo. A je a ɗauko wannan yaro kuma na miki alƙawari insha Allahu karatunsa da abin da zai ci da tufarsa. Ke lafiyarsa ma insha Allahu za mu kula da ita.
To na gode, Allah saka da alkhairi Alhaji da Hajiya. Na gode muku.
To amma idan an tashi tafiya ka san tare da ni za a je.
A ke Hajiya ni fa abin da yake a ranar yake ke dai akwai ki da sanya wallahi.
Amma wani irin sanyawa ƴar tafiyar da ba ta da nisa nan da nan ɗin.
Ba komai ba. To shi ke a je Allah ya kiyaye.
Ka dawo? Ka ga makulli ya na kar ka shigo, ka bari na shiga gida. Kar ka shigo fa. Sai na Ke Indo, tashi ki shiga ɗakin ki, mijina zai shigo yanzu, ba na son ya zo ya samu kowa, ni nake so ya fara gani.
Assalamu alaikum. Jadu. Wow. Kai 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 kai. Kada in ce Balkisu ta kenan.
Alhaji kenan, sannu da zuwa.
Daga yau kin zama mai gadon zinare na. Domin kuwa ni na san na iya.
Ka iya ne.
Na iya zaɓen mata mana. Ai sai yau na tabbatar kina da tsalelen kyau, Hajiya.
Don Allah don Annabi ni dai kar ka fasa min kai. Gaskiya.
To haka ne, ni ko na alƙawarin zan tanadi kayayyakin gyaran kan domin kullum sai na fasa shi.
Yanzu dai mu tafi mu je ka zauna. Don na riga na san ka gaji.
Haka abin yake. Bismillah.
Ai daga ganin ka ma duk ka gaji. To yanzu me kake so na fara maka? Tausa kake so na maka ko kuma wanka kake so na maka ko kuma abinci kake so na kawo?
Wannan ne kaɗai?
Ina na.
To duk wanda kika zaɓa min shi ne daidai da.
To yanzu tashi mu shiga ciki na fara maka wanka, idan na maka wanka sai in zo in maka tausa, sai kuma in baka abinci ka ci.
Na gode. Saurayi, yaya sunanka? Saurayi, yaya sunanka? Sa'idu. Allah sarki iko. Hajiya. Kin daɗe kina bani farin ciki marar adadi. Kuma alhamdulillah a yanzu kin shayar da ni wani ruwan da zan daɗe ban ji kishirwa ba, Hajiya. A yanzu Allah ya haɗa ni da wannan yaro, amma sai na ji a raina ina ƙaunarsa tamkar ni na haife shi.
To ai abin ne ya zo ɗaya. Wallahi ni ma Sa'idu ya shiga cikin zuciyata. Baka gani da nake son yaron nan ba. Sai Allah ya sa kuma duk abin ya zama ɗaya da ni da kai.
To ai Hajiya, idan soyayya ta yi ƙarfi, ra'ayi sai ya zama ɗaya. So da yawa kikan so abin da ni nake so. Haka zalika ni ma ina son abin da kike so. To saboda haka ina roƙon ki don Allah, mu riƙe yaron nan tamkar mu muka haife shi.
Haka ne Alhaji. Amma abin da nake so da kai, alƙawarin da na kai mini, kar ka canja min akan yaron nan. Abin da kai min alƙawari ka yi min shi. Wani lokaci idan na tuna rashin haihuwa, zuciyata takan yi baƙi kirin kamar baƙin gawayi. Tunani yakan gushe mini, hankalina ya tashi.
A'a Hajiya, kin ga don Allah ki daina kuka. Kada ki kuka akan wannan al'amari. Ni na ɗauka miki alƙawari in Allah da ba zan taɓa saɓa miki ba. Ba zan saɓa miki ba. Kuma alƙawari na gaba da zan miki shine ni fa ina ƙaunar ki ne fiye da ɗan ma da zaki haifa nan gaba a gidan nan. Hajiya, to ga wani albishir na biyu. Wannan makullin mota ce. Da ita na zo gidan nan, tana nan an yi fakin ɗinta a waje. Domin ki na siyo ta saboda haka.
Alhaji, na gode. Na san dalilin da ya sa ka bani motar nan. Amma abin da nake so da kai, wannan motar a ɗauki kiɗin nan a bawa direba ya ci gaba da amfani da ita a cikin gida kamar yadda aka saba. Tunda ka riga ka san ni dai ba tuƙi nake yi ba, ko ba gaskiya ba. A bar mota a cikin gida a ci gaba da yadda aka saba da yi, ko ya ka gani?
To shikenan. Haka kike so?
Haka nake so.
To haka za a yi. An wuce gurin. Sa'idu. Yaro na kenan. Zo.
Haka.
To ne ka wajen uwa. Tunda ni kana mun tauri.
A'a, ya kake kwana kwana ne?
Bai zama dan gida ba ne.
Sa'idu. Sa'idu.
Indo?
To lafiya a cikin ɗaki na tsakar daren nan?
Wallahi wani ɓera ne ya takura mutane a cikin gidan nan. Yana cikin kuma ƙarƙashin gadon ne, idan har ba fito da shi aka yi kashe shi ba zai ci gaba da barna.
Bera kuma a ɗakin nan? Yana ina?
Yana cikin ƙarƙashin gadon nan.
Yanzu aikin bera kuma ne a cikin daren nan.
Shiru. Ce mun kuma kana.
Hajjaju. Hajiya, akwai abin da yake faruwa a gidan nan. Ko kuma in ce akwai abin da yake shirin faruwa.
Kamar me kenan, Alhaji?
Hajiya, in Allah yarda ni a yanzu na yanke shawarar ƙarin yin aure.
Ƙarin aure kuma?
Kar ki daga hankalinki Hajiya. Na yi alkawarin ƙari akan kulawar da nake miki a baya.
Ba na so, wallahi ba na so.
Na za ki je kuwa? Hajiya. Hajiya. Hajiya, lafiya za ki tashi tsakar dare irin wannan ki dinga rusa kuka? Okay. Yanzu Hajiya, akan na ce zan ƙara aure shi ne za ki ta daga hankalinki ta zubar da hawaye haka?
Ba haka ba ne. Na riga na san dole haka za ta faru. Tunda kana buƙatar haihuwa. Ni kuma Allah bai hore min.
Kin ga Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Matsayinki yana nan a cikin zuciyata har abada, ba zan taɓa sauya miki ba. Kuma ba zan taɓa yadda matar da zan auro ta zo ta raina min uwar gidana ba, wannan ba zai yiwu ba.
Ɗan adam yana sauyawa a kowane lokaci.
Kin ga Hajiya, ki haƙuri, ki kwanta ki bacci, ki daina ɗora wa kanki damuwa irin wannan da yawa.
To ba za ka aura? Ka faɗa min wacce za ka aura.
Hajiya, kin san dai babu yadda za a yi a ce zan yi aure ba ki san matar da zan aura ba. Amma ina mai roƙon ki ki danna zuciyarki. Ni da kaina zan ɗauke ki in kai ki inda take domin ku gana idan lokacin ya karatu.
Lafiya ko Hajiya, na ga kwana biyu gaba ɗaya kin canza?
Lafiya ƙalau. Wata matsala ce da yanzu ke damuna, amma ina so ki bani shawara. Zauna. Indo, sanadiyar rashin haihuwata, Alhaji wai zai ƙara aure, wai kishiya zai mun.
Yau mun shiga uku, shikenan mun fito rana. Yanzu Alhaji wai ba shi wannan shawara?
Namiji kenan. Ai duk wanda ya ce namiji uba ne, zai mutu maraya. Ni na san daman wannan ranar za ta zo. Tun da ya san bana haihuwa.
To, Hajiya ke me kika ce masa?
Ni ban ce mishi komai ba, amma ni gara ya sake ni kawai. Saboda ni ba zan iya ganin Alhaji ya shiga cikin turaka da wata mace ba ina cikin gidan nan a zaune. Ba zan iya ba.
Hajiya, kar ki haka. Ki zauna komai wuya komai daɗi.
Kar ki sake ki bar gidan mijinki.
Ba zan iya ba. Gwara kawai ya sake ni in huta. Ba zan taɓa iya zama ba wallahi.
Ki yi haƙuri, Hajiya.
A'a, ki ƙyale ni kawai. Gwara ya sake ni, ƙyale ni. Ni na san masifar da nake ciki.
Malam, addinin musulunci babu wani ɓoye-ɓoye. Ka fito ka gaya mata gaskiya halin da kake ciki. Duk abin da zai faru ya faru. Na san kuma ba ma abin da zai faru insha Allah. Kuma za ka zo ka min bayani.
Alhaji, ina tsoron wani abu. Amma kana ganin babu wata matsala, musamman idan Bilkisu ta ji wannan al'amari?
Babu wani matsala da ka je ka aure wacce ba ta san dawar garin ba. Ai gwara ka je ka aure wacce ka san ido da ido.
Gaskiya ne. To gaskiya Alhaji, ina ganin zan jarraba, sai dai kawai ka ci da addu'a Allah ya ba mu sa'a.
Amin. Malam. Allah ya sa mu dace.
Bismillah, an kawo nama sai hutu kawai muke.
Ai wato da gidan gonar ka nan.
Indo, kuna kallon TV ne?
Eh.
Indo, ina son ki bani shawara ne. Yanzu ya dace a ce kamar ni, a ce bani da magaji?
Gaskiya bai dace ba, kuma bai kamata ba.
Haka ne. Yanzu misali idan na ce zan ƙara aure don na samu haihuwa, na yi rashin kyautawa?
Ba ka yi ba.
Yawwa Indo, yanzu kika zo daidai gurin. Dama abin da nake son ji kenan. To a yanzu na yanke shawarar ƙara aure. Kuma na yi ƙuri'a, ƙuri'ar ta faɗo kanki. A'a, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. So nake ki je ki yi shawara daga nan zuwa gobe. Idan shawarar da kika yanke ta yi daidai da za ki aure ni, ki sanar da ni zuwa gobe. Zuwa gobe, duk shawarar da kika yanke zan waiwaye ki don in ji.
Za ku raina wayo? Ni za ku raina wa hankali? Maci amana, kina cikin gidana za ki auren min mijina? To wallahi biki isa ba.
Wallahi Hajiya ba laifi na ba ne. Ban amince ba kuma wallahi ba zan taɓa amincewa.
Kai ne kike munafuka. Ni za ku raina wa hankali? Wallahi daga ke har shi ba ku isa ba. Wallahi zai zo gidan nan ki same ni. Za ku same ni a gidan nan daga ke har shi, wallahi sai na yi maganin.
Wace ce Indo? Wace ce ke zargin ta kashe mijinta?
Ba zargi nake ba ranka ya daɗe. Duk abin da ya faru akan idanu. Ina da hujja akan.
Provost, arrest her.
Saboda haka, na ga rashin imani da rashin hankali irin na mace, wanda komai son da suke yi ma mazajensu za su iya halakar da su. Shi yasa nake gudun ɗana kada ya shiga wannan jarabta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne. Duk da wannan labarin da kika baki ya kai matuƙa wajen tsoratarwa. Amma bai kai hujjar da za ki riƙa kina shin aure ba. Domin mutum baya mutuwa sai lokacin sa yayi. Kowane musulmi ya san wannan. Don abin da kika aikata shirme ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu al'ummarsa mu yi aure mu hayayyafa don yi alfahari da mu ranar alkiyama. Amma ke gashi kin hana shi. Kuma ya yi umarni da taron samari da su yi aure idan kana da iko. Sai dai idan baka da halin yin hakan, ya umarce mu da mu dinga yin azumi don mu dinga kama bakin mu. Amma ke gashi yaron nan yana da halin yi kuma ya yi niyyar yin auren nan, amma kin hana shi. Ko ba mu haka ba, idan kin hana shi yin auren nan, za ki hana shi neman matan banza ne? Ko da mu haka ta faru, me kenan kika aikata? Kin hana mutum sunna, kin bari ya aikata sunna. Don haka, ki tubar wa Ubangiji, don kin so ki aikata zunubi. Shi ma ɗan naki, Ki nemi yafiyarsa don yana da haƙƙi a kanki.
A kawu, na yafe mata duniya da lahira.
Na gode.
To shi kenan. Allah ya kiyaye gaba.
Ashe kina?
Ina nan.
Ai na ɗauka ba kenan. Kin koma wajen antin taki a can Abuja kamar yadda ke gaya.
Ban tafi ba, ina nan.
Ki zai. Ya garin?
Gari alhamdulillah. Dama wajen ka na zo, domin ranar na ganka da wata, kuma bata kai ni komai ba.
Dama a guri na ai babu wacce za ta fi ki. Amma kin san wani abu ne Zainab? Me na faɗin wannan maganar? Ke da kika ce kin daina yi.
Tun fil azal ban taɓa gaya maka wannan maganar ba. Domin kai ne ka guje ni. Ka rabu da ni akan dalilin da ban san da shi ba.
Yanzu idan na ce miki a shirye nake zan aure ki ba makara ba.
Baka makara ba, domin har yanzu da damanka a hannunka.
Ba fa da wasa nake ba, da gaske nake ba.
Ni ma da gaske nake.
Shikenan.
Zan so sanin dalilinka, ka bar ni dole zan kuka. Eh, yau ka saka ni a ruɗani, kar kirkitan tunanina. Gashi ka guje ni ina kuka, na kasa gane dalilinka.
Yau kin saka ni a ruɗani, kin kirkita min tunanina. Ba na gudun soyayyar ki amma ki gane dalilina.
Gashi ka guje ni ina kuka, na kasa gane dalilinka. Eh, mene kake guduna? In ka bar ni kayi ɓarna. Rabuwar muna da zafi ta kan sa ai zubar hawaye. Dan tsaya ka bar guduna, wai go taho gurina. Tsanani na san ka zuci har ya sani na yi maye. Kai ne abin tunanina.
Yau kin saka ni a ruɗani, kin kirkita min tunanina.
Gashi ka guje ni ina kuka, na kasa gane dalilinka.
Zan so ki gane dalilina, lamari na so da akwai manufa. Ko babu so yan uwantaka za ta sa na zamto miki rumfa. Yanayi na kyanki na tsarin ki sai kin ado ma na tamfa. Mai zai hana ni na karɓe ki in ban da samun matsaloli?
Eh, yau ka saka ni a ruɗani, kar kirkitan tunanina.
Ba na gudun soyayyar ki amma ki gane dalilina.
Tun daga wannan ranar har zuwa rana mai kamata yau. Ban daina soyayya da Zahra'u da kuma Zainab ba, amma ina yi ne a ɓoye ba tare da sanin kowa ba.
To yanzu ki duba ki gani. Ba dan Allah shirya da ɗanki ba, me kike tunani? To bari ki ji, idan kin kasa ƙyale yaron nan ya aure, ni da kaina zan nema masa ko da babu yawonki. Wacce kake so a cikinsu?
To a zahirin gaskiya kowace daga cikin su na san ta. Kuma ba zan iya rabuwa da ita ba saboda kowace ita ma tana so na. Kuma kowace na mata ƙauna.
Wacce ka zaɓa?
Ba mai zaɓi ba. Amma dai idan so samu.
Ke, babu ruwanki. Ma'ana dai duk su biyun kake so, to za ka iya auren su.
Allah ya hore zan iya auren su.
To alhamdulillah.